Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 27 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama Hanif nake karanto muku. Tashi ki fita, ya daka mata wata gigitacciyar tsawa. Fashewa ta da kuka ta miƙe, jikinta na karkarwa. Alima kuwa maƙalewa ta a cikin kujera ta zuba musu ido. Bai sake cewa komai ba, ya juya ya fice daga falon. Da sauri ta bi bayan shi tana tafe tana kuka. Wani babban gini ta ga ya tunkara, hakan ya sa ta buɗe idanuwanta. Iyaka haɗuwa wajen ya haɗu. Tunda ta sako ƙafar ta gidan bata ga waje wanda ya yi kyau da tsari irin na wannan wajen ba. Ƙaramin gate ya buɗe ya shiga. Ashe wajen ba ma kyau ne da shi ba. Wasu haɗaɗɗun flowers ne a baje a ko'ina, sai grass carpet wanda yake shimfiɗe bisa ƙasan, tamkar wata 'yar ƙauye haka Mayara ta zama. Sai bin ko'ina da kallo take. Ƙarasawa jikin ƙofar ya danna wasu lambobin sirri. Take ƙofar ta buɗe. Juyowa ya hange ta can nesa da shi tana faman kalle-kalle. Tsaki ya ja yana kallon ta, sun koyar da kanta ta sannan ta ƙaraso ƙofar. Bai ce mata komai ba, ya kama hannunta ya ja ta cikin gidan. Ya ja ƙofar ya rufe. Wani razanannen ihu Mayara ta sanya tana duban ƙofar. Cikin wani sabon tashin hankali ta ce, "Don Allah Papi, ka yi haƙuri. Ba zan sake ba, ka buɗe ni, wayyo zan mutu. Ka buɗe please, ba zan ƙara ba." Abin da Mahira bata sani ba shine tun sanda ya rufe ta ciki ya juya ya bar wajen. Bai ko waiwayo ba. Durƙushewa ta nan tana fashewa da kuka kamar za ta mutu. Ko da wasa bata ɗauka abin da zai mata kenan ba. Kuma bata san wata ƙaddara ce ta kawo ta nan ɗin ba. Jingina ta da cikin ƙofar, wasu irin zafafan hawaye na takaici suka shiga sintiri a kan kuncinta. Ta ɗauki lokaci mai tsayi a wajen kafin daga baya ta gane. Babu sarki sai Allah, kuma zaki ba zai dawo ba. Tashi je ta karasa ciki. Duk irin kyau na wajen bai burge Mayara ba, sai ma wani takaici da yake ƙara mata. Akan kujerar da ke zagaye da falon ta zauna tana lumshe ido saboda sanyin AC da ya mata yawa. Tana wajen har bacci ɓarawo ya sace ta. Kalmar Falmata wadda take ta murmushi ta yi ta ce, "Duk yanda aka yi kin samo mana labari mai daɗi." Cikin ladabi ta ce, "Allah ya baki nasara, tabbas ina tafe da albishir wanda na tabbata za ki ji daɗin sa." Jinjina kai ta yi tana cin tufa a hannunta. Ta ce, "Labarin da na samu yanzu shine na ga zaki da wata yarinya ya shiga tsohon ɓangarensa da ita. Ina ganin wannan babbar makama ce." Ajiye tufar hannunta ta yi. Tana bin Falmata da kallo ta ce, "Kenan yarinyar da muke nema ce." Girgiza kai Falmata ta ce, "Ba mu da tabbacin haka, amma kuma za mu iya amfani da wannan damar wajen ganin mun ruguza zaki." "Kamar ya kenan?" Numfasawa ta ce, "Ranki ya daɗe, idan muka yi ƙoƙari mai martaba ya ga wannan yarinyar wajen zaki, shi kenan komai zai ƙare. Dan na tabbata ba zai lamunta ba. Idan ma ita ce kin ga ai korarta zai yi, babu ruwanmu." Jinjina kai Fulani ta ce, "Wannan shawara ce mai kyau. Amma abin tunani shine ta ina za mu fara?" Murmushi Falmata ce ta ce, "Wannan ba matsala ba ce, kawai daga ɓangaren ki, ki san yadda zaki da mai martaba gobe ya je wajen. Sannan kuma ki tabbata zaki yana nan aka yi. Sauran kuma ni ce wacce zan yi." Murmushi ta yi ta ce, "In dai mai martaba ne ba ni da matsala da shi. Zuwa goben za mu je da ni da shi, ke har ma da mahaifiyar tasa." Jinjina kai Falmata ta yi ta ce, "Allah ya baki nasara, ni kuma zan ƙarasa duka sauran aikin na." Murmushi Fulani ce ta ce, "Haka nake son ji daga gare ki. Idan har abubuwa suka tafi yadda ya kamata, akwai tukwici mai tsoka da zaki samu." Cike da ladabi ta rusuna ta ce, "Allah ya ƙara miki nisan kwana, godiya nake." Jinjina mata kai Fulani ta sannan ta tashi ta fita. Shigowa ya bakinsa ɗauke da murmushi ya zauna gefenta yana kallon ta. Girgiza kai Fulani ta ce, "Duk yanda aka yi wani abu ya faranta maka rai." Murmushi yayi yana kallon ta yace, "Haka ne Fulani, yau na sake ganin ta." Gyara zamanta ta yi tana kallon ta ce, "Da gaske ta amince da soyayyarka?" Girgiza kansa ya ce, "A'a, ban kai ga sanar mata ba, ina son dai na san ta inda zan fara ne, domin na ji ina ƙaunarta kuma ba zan taɓa rabuwa da ita ba." Murmushi Fulani Salma ta ce, "Wannan shine abin da ya kamata. Duk yanda za ka yi kar ka bari ta kubce maka. Ka yi iyayenka wajen ganin ka samu soyayyarta."
Tashi yayi yana gyara alkyabbar jikinsa ya ce wannan shine muradin Saif kuma ba zai taɓa karyewa ba. Da kallo Fulani ta bi shi har ya bar falon. Ajiyar zuciya ta sauke tana murmushi ita kaɗai take wasu tunane-tunane. Ajiye glass cup ɗin hannunsa yana kallon ta da mamaki ya ce kamar ya kenan? Ban fahimta ba. Murmushi ce ta ce ka gane ne? Ba abun wasa ba ne, magana ake ta rayuwarmu, don Allah ka san abin da za ka yi. Wallahi Allah bana son Barde kuma bana jin zan iya auren shi. Kai ma kuma ka sani ba shi da hali ko kaɗan. Murmushi Amjad yayi ya ce kar ki damu Alima. Insha Allah nan ba da jimawa ba za a yi auren mu. Ban san me yake damun Daɗi ba, idan na je masa da magana sai ya dinga kaucewa. Yana kawo wasu abubuwa na daban. Abin ya fara damuna. Goge hawayen da ke sauko mata ta ce shikenan, Allah ya yarda. Ya ɗora ka a kansa ya amince da maganar. Wallahi a tsorace nake, ka san halin Barde kuma ka san halin mai martaba. Idan ya yanke hukunci babu wanda ya isa ya sauya shi. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. Kama hannunta ya riƙe cikin nasa ya furta karki damu kin ji? Ina tare da ke, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na mallake ki. Ki yarda da ni Alima. Jinjina mishi kai tai tana murmushi ta ce na san za ka iya. Na gode. Murmushi shi ma ya miƙe tsaye ce zan tafi. Kallon shi ta yi ta ce ni kan dama ka zauna. Dariya ya ce ai an kusa insha Allahu, sai kin gaji da ganina. Rufe fuskar ta da hannunta tana murmushi ya girgiza kansa ya ce ki gaishe mun da Fulani babba. Gyara mishi kai ta yi ya ce ba za ki raka ni ba kenan. Waro idanuwa ta ta langabar da kai ta ce to ni hakan na ce maka ne? To mu je, ya faɗa yana yin gaba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta bi bayansa. Kallon shi Jumaima ta sai kuma ta ce wai ina za ka je? Kamar ba zai yi magana ba ya ce dama kina da damar tambaya ta inda zan je ne? Murmushin takaici ce ta ce i ba ni da shi, amma ai ina da haƙƙi a kanka wanda kuma ban ga kana da alamar sauke shi ba. Yana gyara agogon hannunsa ya ce haƙƙi? Dama ko wani haƙƙin ki a kaina wanda zan sauke miki? Jumaima ta ce ka fi ni sani idan ma akwai ko babu. Na gaji abubuwan da kake min. Na gaji. Ni ma fa ina da gata, ba wai kai kaɗai ba ne ɗan sarki. Kar ka manta ubana ma sarki ne. Ba wai saboda ba a so na aka ɗaura maka ni ba. Ya kamata ka san da wannan. Wani kyakkyawan murmushi zaki yana kallon ta ya ce ashe? Ai ba ni da labari, kice auren dole aka yi miki. Fashewa da kuka ce tana shigewa bedroom don ba za ta iya jure cin mutuncin zaki ba. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja sannan ya juya ya fita daga falon. Wajen 11 ya shiga ɓangaren sa gabaki ɗaya a gajiye yake. Dafe kanshi wanda yake ji kamar zai rabe gida biyu saboda azaba. Da ƙyar yake taka ƙafafuwansa kai tsaye wani ɗaki da ya gani ya faɗa, ko da wasa bai lura da Mahira da take kwance can gefen gadon ba. Kwanciya ya yi a gefen gadon. Nan da nan wani irin bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Azababben sanyin da ake shine ya farkar da ita dalilin AC da take a kunne. Buɗe idonta tayi wanda suka kumbura saboda kuka. Ta tashi zaune tana bin ɗaki da kallo. Duk da duhu da ya mamaye shi don ko haske babu. Idanuwanta ne suka kan zaki da ke kwance ɗaya gefen ya haɗe jikinsa waje ɗaya. Da alamar shi ma sanyi yake ji. Gefen shi ta koma ta kwanta a hankali ta kuma shige jikinsa ko ta samu sauƙin sanyin da take ji. Daga nan kuma bacci ya ƙara ɗauke ta. Cikin raha Safina ta ce gaskiya waɗannan kayan sun yi yawa. Duk Kairiya za a kaiwa? Hararar ta mom ta ce a'a, ke za a bawa ki saka kin ji? Murmushi ce ta ce Hajiya Momi, Allah ya huci zuciyarki. Karkace baki ya tace ta ce astaghfirullah, Allah na tuba. Wannan abun almubazzaranci ne. Sai ka ce zai auri 'yar sarkin Istanbul da zai haɗa wannan uwar dukiya. Lokacin aurenmu ko tsinke ba a siya mana. Amma yanzu duk an maida abin bid'a. Ke Hajiya, ai ku lokacin ku duk wahala ake shi yasa. Wahida ta faɗa tana kallon Hajja. Banzan kallo ce mata ta ce ubanki Abdul shine yake wahala ba ni ba. Tunzurewa da dariya suka yi daidai nan Maisha ta fito tana sanye da wata riga ta atamfa. Ɗinkin A-shape ta ɗaure kanta da mayafi.
Tafiya take a sanyaye, tana zuwa ta zauna daga can gefe guda tana kalle-kalle. Kallonta Momi ta baki buɗe ta ce, "Maisha, zo nan." A hankali ta tayi ta ƙarasa inda take ta zauna. Taɓa jikinta Momi ta ji zafi sosai. Girgiza kanta ta tana faɗin, "Baki da lafiya ko?" Shiru Maisha ta ga baki ɗaya ta rame kamar ba ita ba. Idanuwanta da sun yi ciki, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Hannunta Momi ta kama suka tashi suka haye sama. Zaunar da ita ta gefenta ta riƙe hannayenta tana tambayar, "Me ke damunki?" Shigewa jikinta ta yi sai kuma ta fashe da kuka. Rungume ta Momi ce tana shafa kayan ta ce, "Ya isa haka, ki shiru, ki faɗa min me ke damunki." Rike hannunta ta nuna tana nuna mata zuciyarta. Sosai Momi ta ji bugun zuciyarta ya sauya. Kana gani ka san hankalinta a tashe yake. Cikin sanyin murya Momi ta tallafa abarta idanuwanta cikin nata. Ta ce, "Mun faɗa min me ke damun ki, Maisha." Turo baki tai tana girgiza kai, tana wasa da yatsunta. "Wane ne ya taɓa ki? Amir ne?" Girgiza mata kai ta ce, "Irfan ne." Da sauri ta gyaɗa mata kai tana turo baki. Murmushi Momi ta ce, "Shikenan, zan masa magana, ki daina haɗe rai." Kyakkyawan murmushi Maisha ta tana gyaɗa mata kai. Ta sumbace ta a goshi sannan ta tashi ta fita. Turo ƙofar kicin ɗin ta shiga, zaune ta hange shi can kan stool yana shan kofi. Yana danna carbi da ke hannunsa. Kallo ɗaya ta masa ta juya tana duban freezer. Murmushi Irfan yana kallon ta har ta ɗauki robar ruwa. Juyawa ta za ta fita ya sauko daga kan stool ɗin ya ƙaraso gabanta. Hannunsa zuba cikin aljihunsa. Zuwa ya kusa da ita ya tsaya yana kallon ta. Bai ce mata komai ba, ita kuma ta ƙara shan kunu bata ce mishi komai ba. "Wai baki da lafiya ne?" Shiru ta mishi ba dan bata gane abin da yake cewa sai dan ko kadan bata son yi mata magana. Murmushi yana riƙe hannunta ya ce, "Me yasa kika daina kula ni?" Turo baki tai sai kuma ta ƙara fashewa da kuka tana dukansa. Girgiza kansa yana dariya ce, "Allah ya baki haƙuri ya kurma." Banza ta masa tana ci gaba da dukansa. Can ya riƙe hannayenta yana dariya sai kuma ya shiga juyi da ita cikin kicin ɗin. Tunzurewa ta da dariya tana sake riƙe shi gam gudun kada ya yadda ita. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zirarowa kan kuncinta, da sauri ta rintse idanuwanta tana rufe bakinta sai kuma ta durƙushe a wajen tana kuka. A kan stool ɗin ya sauke ta har tana shashsheƙa kuka. Kumatun ta ya ja yana murmushi ya ce, "To shikenan, yanzu dai kin yafe min ko?" Gyaɗa mishi kai tai tana murmushi ita ma. Shafa kanta ya ce, "To shikenan, taso ki raka ni in dai kin yafe mini. Je ki ɗauko mayafinki." Da sauri ta fice daga kicin ɗin tana hayewa sama. Tashi ce kawai ta juya ta bar gadin ɗin. Ko gidan Kairiya bata shiga ba, ta fice da sauri dan kada ma wani ya ganta. Mai Napep ta tsayar ta shiga don komawa gida. Ƙarfe 7 ya fito cikin shigarsa ta sarauta, nan da nan fada suka cika ƙofar fadar. Kana ganin sa kaga kamilallen babban mutum, gabaki ɗaya gidan ya hargitse. Dan mai martaba ya kwana biyu bai yi zagaye ba. Fitowa Fulani Salma ce tana sanye da wani les ta ɗora alkyabba a kai. Kana ganin ta kaga cikakkiyar matar sarki. Gaba ya suna biye da shi a baya. Murmushi Fulani Salma ce tana girgiza kanta a hankali. Duk inda suka bi sai gaisuwa, gabaki ɗaya mutanen gidan sun fito. Dan duk ran da zai yi irin wannan zagayen to mutanen sa ne suke take mishi baya. Kusan minti 30 kafin su ƙaraso wajen. Tsawon ɓangaren na zaki wata sassanya ajiyar zuciya Fulani ta sauke tana kallon mai martaba. Ta ce, "Ranka ya daɗe, mun ƙaraso." Jinjina mata kai mai martaba yayi sannan ya kalli ɓangaren. Haka kawai ji hankalinsa bai kwanta ba. Kallon Fulani yayi sai kuma ya ce, "Kawai ku matsa, ba sai kun shiga ba tunda babu kowa a ciki." Da sauri ta kalle sai kuma cikin rawar murya ta ce, "Allah ya ƙara maka lafiya, kawai mu shiga. Kaga kafin a sake samun wata damar za a iya daɗewa. Kuma a buƙace nake da wurin." Numfasa yayi sai kuma ya jinjina kansa ya hanyar wajen.
Da gudu fadawan suka ƙarasa wajen gate ɗin suka buɗe masa ƙofar. Kowa na wajen yayi mamaki don mai martaba ya daɗe bai shiga ɓangaren ba, tun sanda zaki ya bar ƙasar. Banda dukan uku uku babu abin da ƙirjin Fulani ke yi. Muradin ta bai shige su ƙarasa cikin gidan ba. Tunani ne kala-kala cikin kwakwalwar kanta. Ji take ina ma za ta iya jan mai martaba ya daina tafiya a hankali cikin wannan izzar da jin kai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.